الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Na takwas, mudawamatu qira'ati al-awradi ila al-mamat. Daga cikin sharuɗa akwai mudawama na wannan wiridai da ka ɗauki alkawarin za ka aiwatar da su ilal mamati, iyaka rayuwanka gabaki ɗaya. Na tara, salamatul i'tiqadi wa dawamuhu min yawmil akhdhi ilal mamati. Wato kuɓutar i'tiqadinka kuma dawwama akan wannan kuɓuta ɗin bihaisu tun daga ranar da ka ɗauka ilal mamati, bi ma'ana wannan kuɓuta da ake magana a kai ko kuma ingantacciyar aƙida da ake maka magana a kai ɗinnan ta zama abu ne wanda za ka yi riko da ita zuwa ƙarshen rayuwanka. Dama shi mutum baya tsira face aƙidansa ta kasance ingantacciya, saboda haka ka kula da haka domin ka isa lahira lamin lafiya. Na 10, assalamatu min al-intiqadi, wa kullu fadlin waridin fi tariqati muqayyadun bi salami al-i'tiqadi was-salamati min al-intiqadi, wa min al-intiqadi takdhibuhu warid ijtihadatihi wa aqwalihi al-manqula ilayka biwasitati ashabihi alladhina sahibuhu fi hayatihi. Kuɓuta daga suka, sannan kuma duk wani falala da kaji na wannan tariqa muqayyadun bi salamatil i'tiqadi, yana nan muqayyad ne ko kuma ana samun sa wannan falalan ana samun sa saboda da taqayyudinsa da salamar i'tiqad was salamatu min al-intiqad, da kuma kuɓuta daga suka. Wa min al-intiqadi, yana daga cikin intiqad takzibuhu wirda ijtihadatihi, wato ƙaryata duk wasu wurdai na ijtihadi min aqwalin, daga aqwal wanda suke an nakalto su daga shi, biwasitati ashabihi, ta wasitan ashab nashi alladhina sahibuhu fi hayatihi, wanda suka kasance tare da shi a rayuwansa. Alhadi ashar, na 11, kaunu tilmid ma'dhunan fi dhikri tariqati bitalqini mimman sahha idnuhu wattasala sanaduhu bishaykhi radiyallahu anhu. Dole ne ɗalibi da zai karɓi wannan ko kuma da ya karɓi wannan izinin sannan ya kasance ya inganta wajen ittisalin sanadinsa da shaikhuna radiyallahu anhu. Na 12, الاجتماع للوظيفة وذكر الجمعة إن كان لك إخوان في محلك، ولا بد من الاجتماع إلا لعذر شرعي، ومن فاته ذكرها مع الجماعة مرتين فليس عليه شيء اتفاقا. واختلف في من تركها أو ذكر الجمعة ثلاث مرات متواليات، فقيل يجدد، وقيل ليس عليه شيء ويستأنف، وهو الراجح، لأنهم متفقون على أن من فاته الجمع في الصلاة وصلى منفردا لعذر أو لغير عذر لم يلزمه التجديد. وما يوجد من الشدة كلام في كلام بعض المشايخ في هذا المجال خارج مخرج الزجر.
Wa amma idza ittafaqa ahlu qaryatin aw madinatin ala tarkiha jama'atan isqatan, faqad jaa annahum yakhrujuna min at-tariqati kulluhum. Wa qila inna dhalika خرج مخرج الزجر أيضا، ولا خلاف في أن ذلك مخالف لشروط الطريقة. Na 12, haɗuwa, wato yin wazifa cikin jama'a da kuma zikiri na hailala na Juma'a. Idan kana da mutane, kana da ‘yan uwa, hakan ana so ya kasance a cikin jama'a. Wala budda min al-ijtima'i illa li'udhrin shar'i. Yace dole ne wato a kasance ana yin sa jama'a, Allahumma illa ma uzuri wanda yake uzuri ne shar'i, wato uzuri da yafi ƙarfi wanda shari'a ta yarda da shi. Wa man fatahu dhikruha ma'a aljama'ati marratayn falaysa alayhi shay. Wanda sau biyu zikiri ya wuce shi, wato a cikin jama'a, bai samu zikiri cikin jama'a ba har sau biyu, wato zikrul juma'a, falaysa alaihi shay, babu komi a kansa, ittifakan da ittifakin duka ashab ko kuma duka ulama ta wannan tariqa. Wa ikhtulifa fi man tarakaha aw dhakara al-jum'a thalatha marratin mutawaliyat. An yi ikhtilafi ne akan wanda ya barta ko kuma dhikrul jum'a thalatha marrat, ko kuma wanda zikiri na Juma'a, hailala ta Juma'a ta wuce shi har sau uku, mutawaliyat, wato sau uku a jere. Faƙila yujaddidu, an ce zai jaddada. Waƙila laisa alaihi shay'un wa yasta'nif, wasu kuma suka ce ba zai jaddada ba. Wasu daga cikin malaman suka ce ba zai jaddada ba, kawai zai ci gaba ne. Wa huwa rajihu, ya ce wannan shine kauli arjah, wanda ya fi rinjaye, ya fi ƙarfi. Li'annahum muttafiquna ala anna man fatahu al-jam'u fi as-salati wa salla munfaridan li'udhrin aw li ghairi udhrin lam yalzamhu at-tajdid. Domin idan mutum, duk da an umurce ka da cewa lalle lalle kana yin sallah cikin jama'a, dole ne, yana daga cikin sharuɗanta kana yin sallah cikin jama'a. Amma fa idan sallah a cikin jama'a bisa uzuri da shari'a ta yarda da shi ta wuce ka har salloli guda uku, ai ba kawo maganan batun za ka yi tajdidi ko wani abun haka ba. Saboda haka suka ce, wanda suka ce babu komi ya yi istinafi ɗin, sun ɗauki wannan shine hujja. Wa ma yujadu min ash-shiddati fi kalami ba'd al-mashayikh fi hadha al-majali kharijun makhraj az-zajri. Yace shidda waɗanda suka tsawatar ko kuma wanda suka magana da ya zo wanda yake da shidda akan wannan lamarin, wato magana da ya zo mai ƙarfi na cewa dole ne sai an masa tajdidi, ya zo ne a fuskan tsoritarwa ko kuma a fuskan tsawatarwa, la aksar. Wa amma idza ittafaqa ahlu qaryatin aw madinatin ala tarkiha jama'atan isqatan, faqad jaa annahum yakhrujuna min at-tariqati kulluhum. Yace ya zo idan mutane ne suka ce a cikin ƙarya, wato a ƙauye ko kuma a cikin gari, suka ce su za su sauke yinta cikin jama'a iskatan, wato za su sauke yinta cikin jama'a, faqad jaa annahum yakhrujuna min at-tariqati kulluhum, wannan zai cire su daga ita dukkanin su. Wa qila inna dhalika kharaja makhraj az-zajri aidan, a nan ma kuma wasu suka ce cewa ya zo ne a fuska irin ta tsoritarwa da tsawatarwa. Wala khilafa fi anna dhalika mukhalifun li shuruti tariqati, babu kuma khilaf cewa rashin yin ta cikin jam'i ya khalafa wannan sharuda na ɗariƙan nan. الثالث عشر، na 13, عدم قراءة جوهرة الكمال إلا بالطهارة المائية. Wato dole ne idan za ka karanta Jauharatul Kamal a cikin wannan wazifan ko kuma a cikin wazifa, ya kasance da tahara da ko kuma da tsarki na ruwa, wato alwala. Wa alal mutayammimi istibdaluha bi 20 min salatil fatih. Wanda ya kasance bayi da ruwa kuma ya kasance a irin hali na masu tayammama, to ya canza ta da Salatul Fatih 20 marra, wato guda 20. الرابع عشر، عدم مقاطعة الخلق عموما وإخوانه في الطريقة خصوصا. وفي الصحيح: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث، الحديث. وقال الشيخ في ذكره لشروط الطريقة: وترك المقاطعة مع جميع الخلق، وآكد ذلك بينكم وبين الإخوان في الطريقة، وزوروا في الله، وصلوا في الله تعالى، وأطعموا في الله ما استطعتم، في غير تعسير ولا كد. A nan ya ce rashin yankewa daga muminai gabaki ɗaya, daga kuma ahlut tariqati khususan. Sannan kuma ya ce a cikin as-sahih, wato ya zo hadisi ingantacce cewa la yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, baya halasta ga musulmi, ga mumini, ya kaurace wa dan uwansa mumini fawqa salasin, fiye da kwana 3. وقال الشيخ مولانا الشيخ رضي الله عنه، الشيخ التجاني رضي الله عنه، ya faɗa fi zikrihi li shuruti tariqa, wajen da a inda yake bayyana sharuɗa na wannan tariqan: wa tarkul muqata'ati ma'a jami'il ikhwani, wato a nesanta daga yankewa daga ma'a jami'il khalqi, afwan, a nesanta daga duk wani abun da zai kawo yankewa daga muminai. Wa akidu dhalika bainakum wa bainal ikhwani fi tariqati. Kuma wannan hanin yana da ƙarfi sosai, wato ana maka, ana horar da kai, ana kuma maka gargaɗi akan 'yan uwanka da kuke tare cikin wannan tafiya, cikin wannan tariqa. Ya ce wa zuru fillah, ku yi ziyarta dan Allah, wasilu fillah, ku yi kusa da zumunta dan Allah, wa at'imu fillah, ku ciyar dan Allah, mastata'tum, iya gwargwadon ƙarfinku, fi ghairi ta'sirin wala kad, ba tare da matsa wa kanku ba, wato ku yi iya gwargwadon ƙarfinku ba tare da matsa wa kanku ba. Kaga a nan akwai magana akan haɗin kai, magana akan rashin yankewa daga 'yan uwa, magana akan ziyartan juna. Wannan kuma so da yawa mutum zai ga lalle lalle in ka tashi ziyara sai ka ga kana keɓanta ziyaranka da abokinka kawai, amma duk wani ɗan uwanka ya kamata ka san yana da hakkin ka kai masa wannan ziyaran, yana da hakkin wannan sada zumunta da aka yi kira zuwa kai. Kuma shi ziyara abu ne wanda yake muhimmi kuma yake kusantarwa zuwa son Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wani bawan Allah da yake al'ummusa, akwai wani bawan Allah da ya zo cikin hadisi a al'ummu da suka gabata, ya tashi da nufin ziyaran ɗan uwansa lillahi, mukhlisan lillahi ta'ala. A hanyarsa Allah ya turo masa da mala'ika, mala'ikan nan ya sauko sai ya ce da shi, ina ka nufa? Ya ce, na nufi ɗan uwana ziyara. Ya ce, dalilin mai wannan ziyaran? Ya ce, babu wata dalili, babu wata dalili. Ya ce, shin da kwai wani abu da ya sa ka je wannan ziyaran, buƙata ce ta duniya ko kuma wani abu? Ya ce, la, Allahumma illa ziyara ce don Allah ta'ala. Sai ya ce, to ni marsulun min Allah ilaika, ni an turo ni daga Allah ne gare ka domin in gaya maka Allah yana kaunanka saboda ziyaranka ga ɗan uwanka lillahi. Saboda haka ita ziyara ni'ima ce babba, kuma mutumin da zai kasance a kanta, Allahumma illa mai rabo na ya samu ƙauna na Ubangiji ta'ala. Sannan kuma ya ce wasilu fillahi wa at'imu fillahi mastata'tum. Al-khamis ashar: adamu tahawuni bil wirdi ba'da akhdhihi, ka ta'khirihi an waqtihi li ghairi udhrin aw mani'in, fa innahu min al-mubiqat. Kada ka kasance mai tahawuni, mai wulakantar da ita, wato mai wanda baya bata kimanta wannan wurdai da suke hannun kan nan. Yana daga rashin bata kimanta shine ka yi ta'akhirinta, kaga kamar wasa ka ɗauka haka kawai, ba dalili ba uzuri shar'i, kawai ka rinka ture ta zuwa lokaci kaza, zuwa inda ka ga dama, lokacin da ka ga dama sai ka tashi kai. To wannan yana daga cikin mubiqat. Kaga shi abun da ka ɗauke shi da alkawari, labudda min ka cika shi bisa alkawarinsa.
Kuma rashin cika alkawari abu ne da zai halakar, zai ɓadda kai. Li'annu innal ahda kana mas'ula wa awfu. Yawwa, to Allah ya sa mu dace. As-sadis ashar, na 16, birrul walidaini wa ta'atihima wa ihsani suhbatihima, wa min birrihima isti'dhanihima bid-dukhuli والتماس دعائهما بالتوفيق له، ولذلك من الأثر الحميد ما لا يخفى على من نور الله بصيرته. Yace birrul walidain, sharadi na 16 a ciki shine biyayya ga iyaye da kuma ɗa'arsu da kuma kyautata mu'amalanka da su, kyautata zamantakewanka da iyayenka. Ya zo cikin hadisi, man ahaqqun nasi bi husni sahabati. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa wannan sahabin nan, ummuka thumma ummuka thumma ummuka, sai a ƙarshe ya ce masa thumma abaka. Kaga ya fara da mamansa saboda ita ce mai rauni, kuma ba a ba su haƙƙinsu kamar yadda ake baiwa iyaye maza haƙƙinsu, saboda shi mahaifi shi da nasa ƙarfin yana iya kwatan ƙarfinsa, yana iya kwatan haƙƙinsa da ƙarfinsa. Shi yasa aka nabbahar da kai ummuka, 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 sannan kuma aka ce abaka. Kaga a nan ya nemi wane ne ya kamata, ko kuma wane ne cikin wanda yake suhba da su, cikin wanda yake zamantakewa da su, wanda ya fi cancanta da kyautatawa. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi mahaifiyarsa, ya ƙara ce masa mahaifiyarsa, da ya ƙara nema ya ce mahaifiyarsa, a na huɗu ya ce mahaifinsa. To kaga abin da ake nufi, wato walidain naka, mahaifanka guda biyun nan sun cancanta da mafi haƙƙi, ko sun cancanta da abun da yake na girman gaske wajen haƙƙi na zamantakewa, na ka kyautata musu matuƙa kyautatawa. Ya ce min birrihima isti'zanuhuma bid-dukhul. Ya ce da yana daga cikin biyayya gare su, kan ka ɗauki wannan ɗariƙan, kan ka amshe ta, kan ka karɓe ta, ka karɓi izinin su tukuna, ka fara neman izini daga gare su tukuna ka zo. In sun ce maka e, ka karɓa, to falillahi alhamdu. Idan kuma ba su baka izini ba, bi ma'ana tun da an ce maka dole sai ka bi ta kansu ka nemi izini daga gare su, sai ka jira har ila abin da Allah ya kaddara. Ya ce waltimasu du'a'ihima bitawfiqi, ka kasance mai neman addu'ansu, mai neman tawfiqi, mai neman addu'ansu, su roƙan maka Allah, Allah ya baka tawfiqi. Dan shi tawfiqi a rayuwa in ka same shi, to lalle ka sami komi. Dan wannan tawfiqi shine ka same ta a daidai yardan Allah, a daidai yardan manzonsa, ka kasance akan abun da Allah ya kawo ka ko kuma Allah ya halicce ka dan shi. In kuma ka samu wannan, lalle lalle ka kasance mai yi da idon basira, ka kasance mai ɓata lokacinka ko kuma mai ba da lokacinka akan abin da aka neme ka da shi, ka kasance mai amfani da daman da aka baka akan abin da Allah ya yarda da shi. Tawfiqi ita ce komi, addu'a ce ta annabawa. Zaka ji cikin Alkur'ani mai girma Allah yana cewa o ma tawfiqiya illa billah a harshen annabawansa. Kaga annabawa ma suna neman wannan tawfiqin nan. Akwai lokacin da na cewa Maulana radiyallahu anhu ya roƙan mana hidaya, ina ya roƙan mini Allah, ina neman shirya. Sai ya ce mini Allah ya waffaka, bi ma'ana ana bukatan wannan tawfiqin nan kenan. To kaga tun daga wannan sai ya fada a raina na roƙi Allah da tawfiqi, domin su ba su faɗin abu haka kawai kasafai, domin duk wani abun su za ka same shi da nasa hujjan da nasa ka'ida. Allah ya kara musu yarda. Akan batun addu'an iyaye, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa thalathu da'awatin yustajabu lahunna la shakka fihinna. Daga cikin su da'watul mazlum wa da'watul musafir wa da'watul walidi liwaladihi. Addu'o'i guda uku.
ana karɓansu, wato karɓaɓɓu ne, la shakka fihinna, babu kokonto akan karɓuwansu, wato akan samun shigansu wajen Ubangiji Ta'ala. Na ɗayansu da'watul mazlum, addu'an wanda aka zalunta. Na biyu da'watul musafir, addu'an matafiyi. Na ukunsu shine da'watul walidi liwaladihi, addu'an mahaifi ga ɗansa. Bi ma'ana addu'an mahaifa ga 'ya'yansu yana daga cikin addu'o'i karɓaɓɓu. Haka zalika matafiyi, ka gansa yana tafiya, kada ka yi wa kanka rowa, ka buɗi bakinka, ka saki jiki, ka gaya masa ya roƙan maka Allah cikin wannan tafiyansa, tunda manzo ya yi ishara da'watul musafir. Haka zalika da'watul mazlum abu ne wanda yake abun tsoro. In ka kasance ka danne haƙƙin wani, to fa ka lallabe shi, ka miyar masa wannan abun nan shine aslam. In ba haka ba, roƙansa ma Allah subhanahu wa ta'ala akan zaluntansa da kai, lalle babu makawa abu ne mai saminka. Saboda haka ka koɓe wannan zaluncin, ka saukar da kai, ka nemi afuwa daga gare sa, kuma in abu ne na maidawa wanda ka ci daga haƙƙinsa, sai ka miyar masa. Wannan shine aslam, kuma shine abun da yake mafita. Yace walidhalika min al-athari al-hamid ma la yukhfa ala man nawwara Allahu basirata. Yace yin haka yana da tasiri na madalla. Neman addu'a daga iyayenka yana daga cikin tasiri na madalla, yana daga cikin tasiri abun godiya, wanda yana nan ƙarara zahiri, ba abun ɓoye ba ne, ala man nawwara Allahu basirata, ga wanda Allah ya haskaka mishi basirarsa. السابع عشر: عدم التصدر للإعطاء بغير إذن، وهو موجب لرفع إذن متعاطيه ودعوى المشيخة من الفظائع والمنكرات. Yace na 17 shine rashin ɗarewa kujerar bayarwa ba tare da izini ba. Yin haka yana yanke ka daga wannan ɗarikan. Yace wa da'wal mashayikha, kuma iddi'a'in shehintaka. Sai kaga mutum kawai zai yi iddi'a'in shehintaka ba tare da ahliya ba, zai yi iddi'a'in mashayikha ba tare da karatu ba. Yana daga cikin manya-manyan faza'a, yana daga cikin manya-manyan munkarat, abun ƙi da aka hana cikin wannan ɗariƙan. الثامن عشر: امتثال المأمورات واجتناب المنهيات. فقد قال الشيخ رضي الله تعالى عنه في بعض رسائله في آخر الجواهر: وشرطه المحافظة على الصلوات والأمور الشرعية. وقوله الأمور الشرعية كلمة جامعة لجميع الشروط. هذا والامتثال والاجتناب أمر واجب على المسلم بأدلة الشريعة، وما الطريقة إلا مرددة ومؤكدة فقط. فلا بد من التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم في كل حال وعلى كل حال. Yace riƙo da kuma aikata umarni da aka umurce ka da shi na wajibabbun abubuwa, da kuma barin abun da aka hane ka daga aikata su. Shehu radiyallahu anhu yana cewa a cikin wasu rasa'il da yake ƙarshen Aljawahir: wa shartuhu almuhafaza ala salawat, yana daga cikin sharuɗanta kiyaye sallah a lokutanta. Yace wal umuru shar'iyya, da lamura na shari'a, wato kiyaye umarni na shari'a. Sai ya zo yake baka ma'anan ita, ko kuma yake ƙara maka haske akan ita kalmar al'umur ash-shar'iyya. Yace kalima ce jami'a da ta haɗe game gabaki ɗaya sharuɗan. Yace kuma al'imtisal da al'ijtinab na abun da aka umurce ka da shi, wato ka kasance mai aiwata abun da aka umurce ka da shi, mai barin abun da aka hane ka da shi, wajiba take akan kowane musulmi da adilla ta shari'a da dalili daga shari'a. Yace tariqa a nan Tana mai maimaita maka ne, mai tunatar maka. Don dama an ce a kasance cikin tunatarwa, ko ba haka ba? Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wa mu'akkidatan faqat, kuma tana ƙara tabbatar maka, tana ƙara ƙarfafa maka gwiwa wajen riko da umarni na Ubangiji Ta'ala da kuma barin abin da Allah ya hane ka da shi. Ya ce, fala budda min tamassuki bi kitabillah. Ya ce, la budda, dole dole ne ka kasance mai riko da littafin Allah Ta'ala da kuma sunnata rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, da sunnan ma'aikinsa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, fi kulli halin wa ala kulli hal, cikin kowane hali, akan kowane hali, kowane yanayi kake, labudda, labudda ka kasance mai riko kuma mai aiki da Alkur'ani mai girma da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. 19. Ihsanul ushra ma'an nasi wa islahu dhati bainihi wa silati rahimihi, wa alaihi musalahata man jara bainahuma at-tahajur والتقاطع لموجبه. وفي الحديث: ولا تدابروا ولا تقاطعوا وكونوا عباد الله إخوانا، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. A nan ya ce, kyautata zama tare da jama'a, kyautata zamantakewanka da al'umma, sannan kuma gyara abun da ke tsakaninku na abun da ya ɓaci da ko kuma na rashin jituwa, sannan kuma sada zumunci da aka umurce ka da shi. Wa alaihi musalahata man jara bainahum at-tahajur wat taqatu' limujibin. Sannan kuma ya kasance mai gyara abun da ya shiga tsakaninsa da ɗan uwansa mumini na rashin jituwa da kuma yankewa da kuka fada a ciki da kuma muqata'a da kuke ciki. Wannan ya kasance abu ne wanda lalle lalle a duba da idon basira kuma a gyara. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, wala tadabaru, kada ku juya wa juna baya, ku al'umman mu'mine kenan. Wala taqata'u, kada ku yanke alaƙar juna. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance ‘yan uwa muminai hannu ɗaya kenan. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance ‘yan uwa muminai. Bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Babu sharri ko kuma sharri, muntahan sharri shine mutum ya wulakantar da ɗan uwansa mumini, mutum ya raina ɗan uwansa mumini, mutum ya kaskanta ɗan uwansa mumini, kullu, wato ya gansa da idon raini. Kullul muslimi ala muslimi haram, maluhu wa damuhu wa irduhu. Dukkan musulmi akan ɗan uwansa musulmi haramun ne, maluhu haramun ne ya ci dukiyan ɗan uwansa mumini, wa damuhu haramun ne ya zubdar da jinin ɗan uwansa mumini. Haramun ne ka zubdar da jinin nan ko ta wani hanya, ko ta wani hanya, ko da da dabara ne, ko da da siddabaru ne, ko da da tsafe-tsafe ne, ko da da wato ba da shawara ne, duk ya shiga ciki, da makami duka ya shiga ciki. Wa irduhu kazalika, da taba mutuncinsa haramun yake, babu musulmi da aka halasta masa ya taba mutuncin dan uwansa musulmi. Alhadis. Al-20, na 20. اعتقاد حرمة كل من انتسب إلى الشيخ رضي الله عنه، ولا سيما كبار أهل الخصوصية منهم. فقد قال الشيخ: إن من لم يتحفظ على تغيير قلبي من أصحابنا بعدم حفظه حرمة أصحابنا، طرده الله عن قربه وسلبه ما منحه. A nan Maulana radiyallahu anhu, Sheikhuna Tijani radiyallahu anhu, yana ce lallai wanda bai kiyaye ɓacin raina a cikin jama'ata ba, wato yana daga cikin abun da baya so ka kasance mai taɓa jama'arsa, domin su waliyai wanda suka kasance a tafarki na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama Suna kiyaye duk wani haƙƙi da yake haƙƙi na muminai, saboda manzo ya yi gargaɗi da dama. Daga cikin abin da manzo ya yi gargaɗi a kai, kuma ya kira zuwa kai, kuma ya yi ishara, kuma ya nuna khisla ce, wato wabu khisla da ta kai sama da ita, khislatani laisa fawqahuma shay, husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah, kyautata zatonka da bayin Allah. Idan wannan khisloli guda biyu ka samu, to lallai lallai za ka kasance mai husnul mu'amala da su, domin kowane mu'amala da hanyanta da kuma sababin wato ɗarawa kan tsaninta, ko kuma da tsani da zai kai ka isowa ga ita. Sannan kuma ya yi magana akan muhafaza akan hurman waɗannan ashab nashi. Sannan kuma ya ce taradahu Allahu an qurbihi wa salabahu ma manahahu. Shin wannan addu'a ce ko kuma yana baka abun labarin abun da zai wakana a kansu ne, su auliya'ullahi da nasu kusanci da nasu matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? In ka ce addu'a ne ma, ai addu'an waliyai karɓaɓɓe yake. Wato mai yin haka kamar an masa addu'a da Allah ya nesantar da shi daga wannan kusancin, sannan kuma a salaba mishi abun da ya samu. Wa min al-intiqadi ala shaykhi adamu tasdiqihi fima yaqul, wa min al-intiqadi tasdiquhu fi dhalika, wa min tasdiqihi mura'atu hurmati ashabihi wa hifzi huquqihim al-akhawiyya al-wajiba. Yace yana daga cikin suka gare su rashin gaskata su, sannan kuma yana daga cikin wa min al-i'tiqadi, yana daga cikin abun da ya kamata ka gaskata, tasdiquhu fi dhalika, wa min tasdiqihi mura'atu hurmati ashabihi wa hifzi huquqihim al-akhawiyya al-wajiba. Sannan kuma yana daga cikin abun da aka kira ka da shi a nan, ka kasance mai ganin mutuncinsu, mai sanin mutuncinsu, ka aje mutuncinsu nan a zuciyanka, ka aje mutuncinsu nan a mu'amalarka, ko ba haka ba? Sannan kuma ka kiyaye haƙƙoƙi na akhawiyya da yake wajiba a wuyanka ga wannan ashab ɗin. Ya ce alhadi wal ashiruna qira'atul basmala fi awwal salati wal jahru biha fi al jahriyya. Qira'a ta basmala a awwalus sura, awwalus sala, a suratul Fatiha, sannan kuma aljahru biha. Ita basmala a wajen Shafi'iyya, idan ka yi sallanka babu basmala, to babu ma sallanka. Shi yasa ka ga Malikiya duk lokacin da suka haɗu da 'yan Shafi'iyya suna kyautata wato kaddama 'yan Shafi'iyya ɗin, suna bukatan wannan 'yan Shafi'iyya su ne su kasance limamai gare su, tunda su a gurinsu isqat na basmala tana ba ta sallah din. Ina fata an gane. Su a gurinsu basmala juzu'i ne ko kuma aya ne daga cikin suratul Fatiha. Saboda haka a wajensu yin ka sallah ba tare da wannan basmalan ba kamar babu sallanka, tunda dole dole ne sallah sai da suratul Fatiha. Saboda haka a nan Maulana Sheikh Tijani radiyallahu anhu, duk da kasancewanka wato ba Malike kake, ya ce duk da kasancewansa ba Malike yake, ya ce ƙira'ar basmala fi awwali salati wal jahri biha fil jahriyya, wato ƙira'ar wannan basmalan nan a sallah da kake yi, kuma wal jahru biha fil jahriyya, wato ƙira'an nan kada ma ta kasance sirriya, ko ba haka ba? Tunda ya kawo maganan wal jahru biha fil jahriyya, ina fata an gane, wal jahru biha fil jahriyya, domin me? Domin idan an barka haka ba a maka bayanin wal jahru biha fil jahriyya ba, to zaka iya yin sa a sirrance din. Yace asani wal 20 adamu as-sala khalfa ahli al-bid'i wal munkirin lahu radiyallahu anhu وذلك لأن المقتدي لا يقتدي إلا بمن يرضاه إماما وشافعا، والنهي هنا ليس على التحريم فافهم. A nan ya ce bayya zama maka imami, wato bisa karhanci, shi wanda yake mubtadi'i ɗan bid'a, shi waye? Shi wanda yake munkiri. Domin mai sa? Domin kai a zamanka na mai koyi da imaminka, shi mai koyi baya koyi face da wanda ya yarda, da wanda ya yarda ya kasance jagora gare shi, da kuma wanda ya yarda cewa shi mai ceto ne, wato mai ceto. Kaga a nan ana magana ne akan me? Akan karhancin haka. Shi yasa a nan yana bahar da kai ya ce wannahyu huna laysa ala tahrimi fafham. Yace nahayin a nan, wato hanin a nan ya zo ba wai a bisa tahrimi ba ne, wa inna ma hani na karhanci. Fafham, ka fahimci haka. السادس والعشرون: الطمأنينة في الصلاة حتى تكون تامة الأركان والشروط والهيئات، ولا يجوز نقرها نقر الديكة، فلا بد من الطمأنينة في قيامها وركوعها وسجودها وجلوسها بقدر قول المسبح في الركوع سبحان ربي العظيم ثلاثا، وإن طول فستا، والخشوع في القلب، ثم يسري منه على الجوارح فتسكن وتخشع خشوع مراقبة ويقين. Na 23, ana buƙatar ka lalle lalle da tumanina cikin sallarka, hatta takuna tammatal arkani wa shurut wal hay'at, domin siffofinta da kuma rukunnanta da sharuɗanta su samu su cikkata. Akwai wanda ya zo yi sallah a wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, ya ce baka yi sallah ba, je ka ka yi ta. Ya ƙara ya ci, bayan ya yi sallama ya zo, manzo ya ce baka yi sallah ba, je ka ka ƙara yin ta. Bayan ya ƙara yin ta, ya yi sallama, ya ce masa je ka, baka yi sallah ba, ka yi sallah. Ya ce ya Rasulallahi, na ƙarfi na, na fahimta na, na sani na ya kare, Allahumma illa na samu daga gare ka ka koya mini yadda ake sallah ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya bashi ita yadda yake da sharuɗanta da tumanina da ake bukatanka ka kasance mai nutsuwa wajen yin wannan sallan. Kada ka kasance mai yin sujada kamar caccakar wannan tsuntsu ko kuma zakara. Ina fata an gane. Kaga kana yin sujada kawai ya caka ya tashi, ko ba haka ba? Ya kai ya ɗauki abun ɗaukawan shi ya tashi. To kai ka je ma baka ɗauki abun ɗaukawan ba. Shi yasa a nan ya ce wa julusuha, har da duka dai abun da ya shafe ta, sujadanta, ruku'unta, da zamanka akan zamanka gabaki ɗaya da tsayuwanka, duka ana bukatan ka kasance cikin wannan tumanina ɗin nan, bi qadri qawli al-musabbih fi ruku'i. Wannan tumaninan nan an baka ma'auni a sujadanka da kuma ruku'inka bisa wato ma'aunin faɗinka subhana rabbiyal azim sau uku, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Yace wa in tawwala fasittan, idan kuma ya tsawaita fasittan, wato a ma'aunai guda biyun nan. Yace wal khushu'u fil qalbi, ya ce khushu'i, tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma khushu'i mahallinsa zuciya ne. Idan ka kasance mai khushu'i, kana da wannan khushu'in, kana da wannan tuma'ninan nan, ka kasance wato cikin halin khushu'i, to fa wannan khushu'in nan yasri minhu alal jawarihi, zai bi wato gababun jikinka, fataskun wa takhsha khushu'a muraqabatin wa yaqin, sai ka samu sukuni, sai ka samu kuma ka kasance cikin khashi'ai irin khushu'i na muraqaba, wato muraqabatullahi, khushu'i na mutanen da suna yaƙinin cewa Allahu ma'i, Allahu nazirun ilayya, Allahu qadirun alayya, irin yaƙini da ya zo cikin al-ihsan, ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wato kana yin ta Kamar a wannan ma'auni da ya zo a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka annaka tarahu, a darajanta mafi ala kenan. Idan kuma baka samu wannan ba, to sani cewa shi yana kallon ka. To wannan ya wadatar da kai, ya ishe ka ma'auni. الرابع والعشرون, na 24, عدم التهاون بالوتر، فمن فاته الشفع والوتر فليقضيه نهارا على قول الشيخ رضي الله عنه، انظر الرماح للإمام الفوتي رضي الله عنه. Shehu Tijjani a nan yana maka magana akan kada ka wofintar ko kuma kada ka yi tahawuni, kada ka yi sakaci da wutiri. Faman fatahu shafa wal witr, wanda shafa'i da wutiri ya wuce shi, ya ce falyaqdihi naharan, wato ka kasance mai biyan haka koda da rana ne, ala qawli shaykhi radiyallahu anhu, bisa faɗin Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Ya ce ka duba littafi na Ar-Rimah na al-Imam Sheikh Al-Umar Al-Futi radiyallahu ta'ala anhu. To kaga kamar ana ce maka ka ɗauke ta ɗaukawa na muhimmanci, ɗaukawa na kamar ka aje ta a kanka, dole dole sai ka yi ta. Bi ma'ana, kamar yadda al-Imam al-Busairi yake faɗa, ya ce walam usalli siwa fardin walam asumi. Kaga su hatta nafiloli da suke yi sun aje ta akan wuyansu, sun aje ta abun yi ne, ko da ta wuce su domin uzuri da ya fi ƙarfinsu, ko da ta wuce su domin rashin lafiya, to fa lalle za su biya ta. Kaddara a ce ya aje a kansa izu bakwai bakwai kowane rana, to fa babu wasa tun da ibada ce, babu wasa tun da tsakaninsa da Ubangijinsa ne, ya ce kowane rana zai yi haka. Sai yi rashin lafiya na sati ɗaya, to zai biya wannan bakwai bakwai da ya aje wa kansa. Wannan tsakaninsa ne da Ubangijinsa, kamar ya ɗauki nazarin yin haka ne. To haka su a wajensu duk nafilfili da suka ɗauke su a kansu ba sa tahawuni, ba sa sakaci da shi, ko da ya wuce su suna masu biyansa. Wannan kuma domin sun yi sa ne don Allah, sun yi sa ne don neman yardansa, kuma sun kasance babu wasa cikin lamarin ibadansu da Ubangijinsu. Ya sa al'imam al-Busairi ya ce walam usalli siwa fardin walam asumi. Kaga wanda ya ji haka zai ce a kenan shi bai yi in ba farilla ba na azumi ko kuma sallah. Amma kuma shi abin da yake nufi, hal nafilfilinsa shi bai yi tahawuni da su ba, ya musu riko ne irin riko da yake yi wa farilla. Ko da uzuri da ya fi ƙarfinsa ya zo ya shige tsakaninsa da wannan nafilfilin nan, to shi mai biyan su ne. Wannan kuma domin alakansa ne da Ubangijinsa ya yi. الخامس والعشرون, 25, المحافظة على التهجد ولو بركعتين. وقد كان سيدنا رضي الله عنه يرغب في ذلك غاية الترغيب، وهو من دأب الصالحين أصحاب النيات والعزائم. وهذا الشرط كمالي بالنسبة لغيره، إلا أنه مهم جدا لأصله في السنة، وليست نسبة هذه الشروط إلى الأحكام الشرعية الخمسة واحدة، بل بعضها ينتسب إلى الوجوب، وبعضها إلى الندب، وبعضها إلى الحرمة، وبعضها إلى الكراهة، ولا يخفى ردها إليها على اللبيب الحاذق. Na 25 ya ce shi ne muhafaza na salloli na tahajjudi, ka kasance mai kiyaye sallolin tahajjudi ko da da raka'a guda biyu ne. Ya ce, وقد كان سيدنا رضي الله عنه يرغب في ذلك غاية الترغيب. Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, ya kasance mai matuƙar kwaɗaitarwa, mai muntahan kwaɗaitarwa akan sallan tahajjudi da daddare. Ya ishe ka ko da da raka'a biyu ne, Ko da da raka'a huɗu ne, ko da da raka'a shida ne, iya istita'inka, iya gwargwadon ƙarfinka. Ya ce wa huwa min da'bi salihin, domin wannan ya kasance da ɗabi'u da halayya kuma daga cikin abubuwan da salihan bayin Allah da ya yaba su ma a cikin Alkur'ani mai girma da yabo iri-iri, ko ba haka ba? Alladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Kaga yana daga cikin da'abinsu yin wannan tahajjudin nan. Sannan kuma yana daga cikin ma'abota, yana daga cikin ayyuka na ma'abota kyakkyawan niyya da kuma himma, na ma'abota ikhlasi ga Ubangiji da ma'abota himma, sun kasance mutane ne wanda suna da nasu rabo a cikin wannan tahajjudi ɗin nan. Kaga akwai bayin Allah da dama wanda idan ka ji su suna magana na ƙiyamar laili, suna magana na tahajjudi, kuma ka ji suna bayanin falalansa, za ka gane cewa babu mai yinta, babu mai tsayuwa da wannan daren, babu mai aiwata wannan face wanda Allah ya kusantar, face wanda yake ya samu rabonsa a ƙauna ta Ubangiji Ta'ala. Akwai wanda ya zo wajen Al'imam Al-Hassan Al-Basri, suna hira, sai ya ce wa Al'imam Al-Hassan Al-Basri, ya ce da shi, ni fa na kasance, yana ce masa, ni fa na kasance cikin walwala, babu buƙata da na rasa, duk abin da nake so yana wakana, dukiya na samu, abubuwana suna tafiya daidai, duk da ma na kasance ina da wasu laifuffukan, amma kuma babu ƙofa da aka rufe mini. Imam Al-Hasan Al-Basri da ya ji shi ya faɗi haka, sai ya yi shiru, bai ce mishi ko kala ba. Jim kaɗan sai ya ce mishi, ya kake da ƙiyamar laili? Sai ya yi shiru, ya kaɗa kansa, ya ce, lalle gaskiya a ƙiyamar laili ba a irga ni daga cikin masu tsayuwan dare, ba na ma cikinsu. Sai Al-Imam Al-Hasan Al-Basri ya ce, kuma kana cewa ba a hana maka komi ba? Akwai wani bawan Allah da ya shiga cikin damuwa, shi ma daga cikin manyan manyan malamai na wannan al'umma ne. Shi kuma ya shiga cikin damuwa kan rashin tashiwansa ƙiyamar laili. Sai ya ga, ya fahimci cewa lalle lalle an nesantar da shi ne, lalle ya rasa matsayi a wajen Allah ne, saboda a da yana tashi wannan ƙiyamar laili, yanzu kuma ya rasa hakan. Sai ya nemi Ubangiji Ta'ala ya fahimtar da shi menene dalilin rashin tashiwansa ƙiyamar laili har na tsawon watanni 6. Bayan ya roƙi Allah, kuma Allah mai rahama yake, yana jinkintarwa, yana mai jinkirta abu don ka fahimta kuma ka koma gare sa, kuma an jinkirta mishi, kuma ya fahimta kuma ya koma gare sa, sai ya fahimtar da shi dalilin rashin tashiwansa wannan ƙiyamar laili. Ya tuna tun daga ranan nan da bai samu ƙiyamar laili ba na tsawon wannan watanni 6, a ranan ya kalli wani bawan Allah yana cikin ibadarsa, sai yana cikin wani aikinsa na alheri, sai ya ce lalle wannan mai yi ne don idon mutane, mai yi ne don riya. Ya ce tun daga ranan nan aka rufe masa kofan wannan ƙiyamar laili. Ya ce kuma da ya nemi gafaran Allah, ya nemi tubansa akan wannan mummunan zato da ya yi wa wannan bawan Allah nan, ya ce tun daga ranan nan aka maida shi ɗabi'ansa na da, aka buɗe masa ƙofa ta wannan ƙiyamar laili. To kaga daga nan za mu fahimci cewa idan mutum ya kalli kanshi baya iya samun wannan, to fa ya ruga ya koma wa Ubangijinsa, ya nemi tuba, ya nemi gafara, kuma ya nemi Allah Ta'ala ya ba sa irin lutufi da ya bai wa bayinsa masu tsayuwan wannan daren, ya kuma ɗauke masa wannan kasalan nan kamar yadda ya ɗauke wa wancan bayin Allah masu yin nan. Wato shi komi yin Allah ne, komi taufikinsa ne, daga gare sa ake samu, kuma wala haula Wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim yana daga cikin addu'o'i da kada ka rabu da su, da nufin Allah ya ɗauke maka wannan nauyi da yake shiga tsakaninka da aiwata ayyukan alheri. Sai ya zo yake maka bayanin wannan sharuɗa da aka maka magana akan sharuɗa ne irin sharuɗa kamali, wato wannan sharaɗin cika wani sharaɗi yake. Sai ya ce kuma dangantakan waɗannan sharuɗa da aka ƙidaya maka su a nan, dangantakansu da wannan al'ahkam ash-shar'iyya ba a wuri ɗaya suke ba. Sai dai yawa ba a wuri ɗaya suke ba, bi ma'ana ba a kan wato hukum ɗaya suke ba. Bi ma'ana wasu kana samun su a hukumar wujub, wasu kana samun su a matsayin mustahabbi, wasu kana samun su a matsayin hurma, wasu kuma kana samun su a matsayin karaha, wasu kuma kana samun su a matsayin wato halasci. Ya ce wala yukhfa radduha ilaiha ala labib al-hadiq, mai lura mai hankali hakan ba zai ɓuya masa ba, ya maida wannan zuwa gidansa da yake na asali. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu hasken fahimta, ya sarkaka zukatanmu, ya sanya mu cikin masu koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Idan mun duba cikin wannan sharuɗan, akwai yin wajibabbun sallah, wajibabbun abubuwa da aka wajabta a kanka yana daga cikin sharuɗa. Yin su cikin jama'a yana daga cikin abun da aka tunatar da kai. Girmama iyaye, sannan kuma neman biyayya gare su, sannan kuma neman addu'ansu na su roƙa maka tawfiqi. Kana bukatan tawfiqi a wannan rayuwan, tawfiqi na samun yardan Allah, tawfiqi na kasancewa a da'arsa, tawfiqi na kasancewa a da'ar manzonsa, tawfiqi na jaddada bai'anka ga Allah, na jaddada bai'anka ga manzonka sallallahu alaihi wa sallama. Wannan duka kana da bukatansu, domin shi a rayuwanka ka zo baka kasance akan bai'arka ga Allah ga manzonka ba har ka fita daga wannan duniyan, lalle lalle ka zo baka sami abin da ya kamata ka samu ba, ka shiga kuma ka fita a babu. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙara lafiya da nisan kwana.